أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam dama halartawa. Akar makala, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma.
To masha Allah, masu kallonmu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allah za mu koma wajen malam domin a ji ci gaban bahasin. To insha Allah, akar makalla, da yake ma suna mana isharar kawai mu shiga cikin shiri kai tsaye. Kusan zaman da ya gabata muna magana akan fara saukar wahayi, mun yi zama biyu akan shi, wanda insha Allah malam za mu so ku dora daga inda muka tsaya. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum. As'alallahu ayyamakum wa taqabbal a'malakum.
A'malakum.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, mun yi jalasa zama guda biyu akan abin da yake da alaka da saukar wahayi.
Wahayi, na'am.
Wanda a zama na farko a dunkule mun faɗi abubuwan da muka yi imani da su ne, cewa ya wahayin nan ya sauka ga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, cewa wani abu ne da Jibril alaihi salam ya zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya san cewa Jibril alaihi salam ne ya kawo mishi saƙon abin da ake so a isar mishi. Ya karɓi saƙo ɗin a cikin kammalallar natsuwa.
Na'am.
Ya koma zuwa ga mai ɗakin sana na Khadija salamullahi alaiha, ya bata a cikin nashawa da nishaɗi da yaƙinin cewa shi manzon Allah ne. Ya gaya mata cewa abin nan da muke jira, wanda muke ta ganin alamomin shi, gashi ya tabbata. Jibril alaihi salam ya zo min da saƙon Ubangiji, ga saƙon da ya kawo min. Nana Khadija salamullahi alaiha ta karɓi abin da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya bayyana mata. Duk waɗannan abubuwan kaka da aka kawo, ba ko ɗaya ko ƙwaya ɗaya da muka yi imani da shi, ba ko ɗaya da muka yarda cewa ya auku.
Na'am, na cewa manzon Allah ya firgita sai da ya je wajen Waraka.
Yawwa. Wannan kaga shi ne abin da yake da alaƙa da jalasa ta biyu wanda muka kawo kissar da aka kawo, wace muka kammala ta da abin da Ibn Kasir, wanda shi ma a jere ya kawo su, cewa tashin farko Jibril ya same shi ya ce ya karanta, ya ce bai iya karatu ba, ya matse shi har sau uku, matsewar da ya ɗauka zai bar duniya.
Na'am.
Daga nan ya koma zuwa gurin Nana Khadija. Nana Khadija ta ce insha Allahu musiba ba za ta auku a kanka ba, kai mai kyautatawa ne. A ƙarshe suka tafi zuwa a gurin Waraka ibn Naufal. Ibn Naufal ɗin nan suka ce mutum ne da ya zama Kirista kuma yana da masaniya akan abin da yake da aka yi littattafan sama.
Akan ta littattafai.
Ya gaya aka gaya mai mai manzon Allah ya gani, ya gaya mai cewa wannan wahayi ne, za a kore ka, da a ce wannan lokacin ina nan zan yi imani da kai. Wani abin da Bukhari a dunkule da Muslimu suka faɗa, wanda mun karanta ba buƙatar mu maimaita.
Na'am.
Ibn Kasir muka ce ya ci gaba da kammala mana kissa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi baƙin ciki mai tsanani, wanda har ta kai yana ƙoƙarin ya hau saman dutse ya wurgo da kanshi. Duk lokacin da ya je zai wurgo da kanshi, sai Jibril ya bayyana ya ce mai, ya Muhammad, lalle kai manzon Allah ne. Wannan ne yake sa manzon Allah ya samu natsuwa ya fasa kashe kanshi.
Natsuwa.
Ya ci gaba da kammala mana kissa, Ya ce in yana tafiya sai ya ji sauti daga saman, ya ɗaga kanshi sai ya ga wannan mala'ika ɗin wanda ya zo mishi a kogon Hira ya tsoratar da shi, sai ya gan shi yana zauna a kan kujera, kujerar da ya sha mele ya haɗe sama da ƙasa. Daga nan ya sake firgita. In ya sake firgita yana da wata hanya labe da ita illa ya koma gida ya ce ma matar shi ta lulluɓe shi. Da ya koma aka lulluɓe shi, sai aka saukar da ya ayyuhal mudassir, ka tashi kai wa'azi ya kai wanda aka lulluɓe.
Na'am.
Muka faɗa Ibn Kasir ya zo ya ƙara jiƙe laka, ya ƙara Madina Billa.
Na'am.
Ya ce wannan abin da Nana Aisha ta faɗa cewa ana fara, ya fara da ganin ru'uya sadiqa, mafarki na gaske, mafarkin da ya dace da waƙi'o da reality, duk abin da ya gani a mafarki yana haƙaƙa.
Na'am.
Haji hadda wannan ganin da zuwan da Jibril alaihi salam ya yi mishi a kogon Hira, ya fa gan shi a mafarki. A mafarkin aka kawo mishi littafi aka ce ya karanta, ya ce bai iya ba.
Na'am. Na'am.
Gashi dai wannan abin da ya gani yake cewa haka ya sake ganin shi fa, kuma Jibril ya zo ya zama cewa ya matse shi. Ya ƙara da cewa dama kafin Jibril alaihi salam ya zo, Israfil ya zo ya shekara 3 tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa
A haka kuma da Jibril alaihi salam ɗin nan ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama cewa ya shiga wannan firgici ɗin, har ya zama yana hawan dutse da niyyar zai kashe kanshi. Ya zo ya ƙara ma Dino Billa ya ce cewa kafin fa Jibril ɗin nan ya zo fa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana ganin abubuwan mamaki, ta yanda duwatsun da suke yi mishi sallama da kanshi ya faɗa cewa har bayan aiko shi yana gano duwatsu da suka yi mishi sallama da itacen da suka yi mishi sallama, wanda muka yi ta'aliki muka ce kowa ya san annabi ne, menene ne banda shi kanshi.
sallallahu sallama sosai. Sun da wasu suke mishi sallama. Ban da shi.
Ibn Kasir haka ya ci gaba da ƙara ma Dino Billa cewa shi kanshi wane ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani lokaci tashi yake yin ya je magana Jibril ɗin fa ya nemi tserewa fa.
Tofa.
Sannan da gaske ma na Khadijan ita ta kai shi gurin shafin takarda. Mun faɗa waraka ba wai muna so mu fassara ba ne, la kawai muna so mu yi nuna matsala ɗin ba wani abu ne kawai, alhaƙu wal insafu tatsuniya ce, shi yasa muke ce mai shafin takarda. Ku haska muna ibarar shi, ya ce rawal hafizani al-Baihaqi wa Abu Nu'aym fi kitabaihima Dalail an-Nubuwa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala li Khadija inni idha khalawtu wahdi sami'tu nida'an wa qad khashitu wallahi an yakuna li hadha amrun.
Na'am. Allahumma salli ala Na'am.
Falamma gashinan dakhala Abu Bakr وليس رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم ذكرت له خديجة حديثه له فقالت يا عتيق اذهب مع محمد إلى ورقة. فلما دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ بيده أبو بكر فقال انطلق بنا إلى ورقة ومن أخبرك؟
To.
قال خديجة. فانطلقا إليه فقص عليه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني إذا خليت وحدي سمعت نداء خلفي يا محمد يا محمد فأنطلق هاربا في الأرض.
Tofa.
فقال له لا تفعل، إذا أتاك فاثبت حتى تسمع ما يقول لك ثم أتيني فأخبرني. فلما خلا ناداه يا محمد قل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حتى بلغ ولا الضالين قل لا إله إلا الله. فأتى ورقة فذكر له ذلك فقال له ورقة أبشر ثم أبشر قرنقس. Yake cewa Ibn Kasir ya ci gaba da ba mu kissa din, yake cewa Hafizani Baihaqi da Abu Nu'aym sun ruwaita cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ma Khadija, in ya zama cewa na takaita na keɓanta ni kaɗai, na kan je kira, so na tsoron ya zama cewa wannan kira ɗin akwai matsala, wani al'amari ne zai auku wanda kaga zahiri baya tsammanin wani al'amari ne mai kyau.
Na'am. Na'am. Wani al'amari.
Wannan shine mutabadiri, abinda zai zo a ƙwaƙwalwa wannan shine.
Sosai.
Shikenan ita na Khadija ita take ta lallashin shi, Cewa ai kai mutumin kirki ne. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi duk ya manta da cewa shi mutumin kirki ne ba. Duk waɗannan sallamar da ganyayyaki suke mai da duwatsu duk ya manta da shi. Duk mafarkin shi duk ya manta fa. Na Khadija ce take gaya mai shi mutumin kirki ne, saboda haka alkhairi ne zai same shi.
Duk ya manta.
A lokacin da Abubakar ya shigo, wanda ba mu san me alaƙa shi da Khalifa Abubakar ba a wannan lokacin, abokani ne, zumunta suke da shi, ya aka yi zumuntan nan ta ƙwallo, Allahu a'lam.
Sosai. Me dalilin da ya zo kaga?
Lokacin da ya shigo manzon Allah baya nan, sai na Khadija ta ba Khalifa Abubakar labarin cewa ka ji halin da Muhammadu yake ciki ba. Shikenan manzon Allah yana dawowa sai take ce mai Atiq ka tafi da kai da Muhammad zuwa gurin Waraka. Kawai yana shigowa sai Khalifa Abubakar ya riƙe hannun shi. Wannan kaga ya kama da suna baka labarin wani menene, ko dai dan ƙaramin yaro ko wani mara lafiya.
Sosai, wanda ba zai iya sai a kula da kanshi ba sosai.
Mana akwai buƙata a ja shi a tafi da shi, ko dai ƙaramin yaro ko kuma lafiya da lafiya.
A tafi da shi sosai.
So ƙarshe bi za su ce ma lafiya da lafiya dole, kuma wannan ba wanda zai karɓi wannan. La su yarda ƙaramin yaro ne wala kuma menene mara lafiya, me ya kawo a ja hannun shi to?
Na'am.
Ya ce mu tafi zuwa gurin Waraka, ya ce waye baka labari? Kaga a nan ana cewa za a je gurin Waraka, sun manta cewa suna saboda wannan mutumin fa ya kasa gano annabi ne fa. Amma ana cewa za a je gurin Waraka ya gano me ake so a je a tabbata.
Sosai. Shi ya san Waraka ɗin wani mutum ne.
Shikenan ya ce ya baka labari, ya ce Khadija ta bani labari. Saboda haka sai suka kama hanya zuwa gurin Waraka, suka bashi labari din me ya auku. Yake ce mai in ina hani kaɗai na kan ji kira a bayana ana cewa ya Muhammad ya Muhammad, sai in yi shirin menene balbalawa da gudu malam.
Na'am.
Ya ce sai Waraka yake ce mishi la in ka ji ana ya Muhammad, wannan yana nuna ma har yanzu fa bai ji me ake cewa ba, da ya ji an kira sunan shi yake guduwa fa.
Ka tsaya. Yake gudu bai san me.
Sai yake ce mai la in an kira ka kar ka gudu, tsaya ka ji me zai faru ne. Shikenan wani lokaci sai ya zama cewa sun keɓanta, sai ya ji ana kiran shi ya Muhammad. Daga nan aka zo har aka saukan mishi da Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbi, ana ta saukan mai alqur'ani, bai fa san annabi ba ne fa, tunda kaga bayan iqra'a ya je gida ya gudu, an lulluɓe shi, kaga an saukan mishi da Mudassir.
An saukan mai suratul Mudassir kuma.
A yanzu kuma da ya je gurin Waraka ɗin nan an saukan mishi da menene? Da kaga ayoyi nawa Allah ya saukan mai, ana ta saukan mai Qur'anin da shi bai san annabi ba ne fa.
Suratul Fatiha.
Musiba kubura aka ce mai ya ce la ilaha illallah, har yanzu ma bai kalmar shahada fa, har yanzu yana nan akan menene addinin shi na mushrikai. Sai ya zo ya gaya ma Waraka, sannan Waraka yake gaya mai kai annabi ne, kai annabi. Wannan sunanta menene? Tatsuniya kurunkus. Wannan a ina ya zo ku haska muna Albidaya wa Nihaya, marubucin littafin Ibn Kasir na Dimashqi, wafatin sa shekara ta 774, ta hakikin Dr. Ali Shiri ne, bugun Daro Ihya Turas al-Arabi ne, bugu na farko shekara ta 1408, wanda daidai da 1988 miladiya, juz'i na 3 shafi na 15. Ibn Kasir ya ci gaba da kammala muna kissa din cewa ita fa na Khadija fa duk wannan bayanin da ake yi, kun ga muna cewa menene zahiri ita ta san annabi ne. To nan sai ya kawo wata ruwaya da zaka ce kada anna na Khadija ta fa san aiko shi aka yi ne.
Na'am.
Kaga ita ta san duwatsu da itace da sun san aiko shi. Ita ta san cewa annabi ne, shafin takarda ya san cewa annabi ne, amma shi ne menene?
An aiko shi. Shi bai sani ba.
Ko haska muna. Ya ce faqalat ya Abul Qasim aina kunta? Fa wallahi laqad ba'athtu rusuli fi talabika hatta balagu Makkah wa raja'u ilay. ثم حدثتها بالذي رأيت فقال أبشر يا ابن العم واثبت فوالذي نفس خديجة بيده إني لأرجو أن تكون نبي هذه الأمة.
Na'am.
ثم قامت فجمعت عليها ثيابها ثم انطلقت إلى ورقة بن نوفل فأخبرته بما أخبرها به رسول الله صلى الله عليه وآله. فقال ورقة قدوس قدوس والذي نفس ورقة بيده لئن كنت صدقتني يا خديجة لقد جاءه الناموس الأكبر الذي كان يأتي موسى وإنه لنبي هذه الأمة وقولوا له فليثبت.
هذه الأمة. وقولي
فقولي له فليثبت.
له.
Na'am.
Yake cewa faqalat Khadija take ce mishi, ya baban Qasim, aina kunta, ina ka kasance? Wannan kaga yana can yana hawan duwatsu yana neman ya kashe kanshi.
Yana muhawalan ya kashe kai ne.
In ya ji kira ya balbala da gudu. Wannan yasa aka tada masu neman shi, suka yi ta neman shi uwawan bai ba su gane ina yake ba maulana. Suka koma gida suka ba na Khadija labari, wallahi mun yi ta neman shi ba mu gan shi ba. Yana ina? Wallahi ya gudu. In ya ji sauti a nan ya yi nan, in ya ji nan ya hau wannan dutsen, in zai kashe kanshi a ce mai sauko kai annabin Allah ne. Wallahi ka yi ta yawo, suka yi ta yawo amma kaɗin nan menene ba su gan shi ba. Suka koma suka ba ta labari ba su gan shi ba, ya bace. Sai ya zo ya ba ta labari, la kin ji abin da ya auku. Sai take ce mai abshir yabna al'am, bushara, wasbut, ka tabbata ka samu natsuwa, ba buƙatar ka hargici.
Sosai.
Fa wallazi nafsu Khadija biyadihi, na rantsi da wanda rayuwar Khadija take hannun shi, haƙiƙa kai menene annabin wannan al'umma ne.
Wannan al'umma.
Ina fatan ka zama annabin wannan al'umma. Ta san annabi ne. Ta tashi ta je ta samu shafin takarda ta bashi labari. Shafin takardar me ya ce? Wallazi nafsu waraka, irin yadda ta rantsi haka ya rantsuwa, wanda yana nuna ma rantsuwar na Khadija rantsuwa ce ta masu menene, masu addini, tunda wannan Kirista ne yana kan addinin wane ne?
Sosai.
Annabi Isa alaihi salam ko Annabi Musa.
Musa sosai.
Saboda haka rantsuwar na Khadija rantsuwa ce ta masu addini, irin ta Waraka yayi. Ya ce wannan namusul akbar ne ya zo mishi wanda yake zo man Musa. Wa innahu lanabiyyu hadhihi al-umma, annabin wannan al'umma ne. Me na Khadija take tsammani?
Ya kasance shine annabin.
Ya kasance. Saboda haka kice mishi ya tabbata. Mi Waraka ya faɗa wanda na Khadija bata faɗa ba? Lashe. Abinda da ya faɗa shine yanzu, abinda ta faɗa da shine Waraka suka ce mene?
Ita shine kawai ya maimaita.
Wannan kammala tatsuniya, su yi haƙuri waɗanda suka yi imani da ita, amma la haƙƙo la insafu, wannan tatsuniya ce. Wannan shine a ina ya zo Albidaya wannan haya.
Tatsuniya ce gaskiya.
Wannan littafin dai da muka faɗa juz'i na 3, haska mana sunan littafin a shafi na 19. Wannan kaga Ibn Kasir ya ci gaba da kallama mu wannan tatsuniya.
Ibn Kasir sosai.
Suka zo a nan aka samu wani excellency da yake so ya zage addini, ya zage manzon Allah,
Na'am.
ya sheƙe ayar shi, ya ƙirƙira muna wata ƙissa cewa da ya dawo Nana Khadija sai ta gabari ta yi dubarbaru, saboda dama tun can ban sani ba a Taura ta karanta, a Injila ta karanta, wallahi Allah ya mata ilhama.
Na'am, Injila ta gani ko kuma warƙa ne, warƙa ne
Ai tun kafin Waraka aka la aƙalla dai Nana Khadija ta san akwai bambanci tsakanin mala'ika da shaiɗan.
sosai.
Akwai abubuwan da mala'ika in ya gani guduwa yake. Da gaske ne mala'ikan yana guduwa in ya ga irin wannan?
Amma shi annabin
A waƙi'u da reality yana guduwa, amma shaiɗan kusantowa yake yi shi. Sai ta ga shi kenan bari ta zo ta yi wani abu. Aka samu wani excellency mai so ya hula ayar shi, ya zagi manzan Allah, ya ci duniya shi bisa kinske, ya kirkira ma mutane wata kissa wacce malaman nan in suka faɗa kai iskali ƙarshe su ce ma ai matar shi ce. Ba mu san me yasa shi a karama kallahu ba baya ba da irin wannan labarin akan matar shi ba.
labari tsakanin shi da matan shi sahi
Su fito su ba mu labarai ya suka yi ne matar shi, a samu wani mata wani a karama kallahu ta yi irin haka yanda suka ce annabin su yana haka yayi haka, su gani mala'ikan zai tsaya ko shaidan din zai gudu maulana.
sosai.
Suka zo suka kirkiri wani zagi alhaƙu wal insafu ƙari akan zagogin da suka yi. Suka ce wata Khadija da Allah bai halitta ba ta ba da labari. Qalat li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fima bainahu mimma akramahu Allah bihi min nubuwwatihi, ya ibn am tastati'u an tukhbirani bi sahibika hadha alladhi ya'tika idha ja'aka?
Sallallahu alaihi wa alihi.
Faqala na'am.
Na'am.
فقالت إذا جاءك فأخبرني. فبين رسول الله صلى الله عليه وسلم عندها إذ جاءها جبريل فرآه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا خديجة هذا جبريل.
Sallallahu alaihi.
فقالت أتراه الآن؟ قال نعم. قال فاجلس إلى شقي الأيمن. فتحول فجلس. فقالت أتراه الآن؟ قال نعم. قالت فحول فاجلس في حجري.
Na'am.
فتحول فجلس في حجرها.
فقالت: هل تراه الآن؟ قال: نعم. فتحسرت رأسها فشالت خمارها، ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس في هجرها، فقالت: هل تراه الآن؟ قال: لا. قالت: ما هذا بشيطان، إن هذا لملك يا ابن عم، فاثبت وأبشر.
Mhm.
ثم آمنت به وشهدت أن ما جاء به هو الحق.
Walhaq.
Ƙurunkus. Suka ƙirƙiri wata Khadija da Allah bai halitta ba, suka ƙirƙiri wani mutum suka ce sunan shi manzon Allah, suka ce wannan Khadija da Allah bai halitta ba ta ce daga cikin abin da aka girmama wani mutum da ba Allah bai halicce shi ba da annabtaka shi wanda ba a aiko shi ba, cewa ta ce mai yabna ammin, ya kai ɗan baffa, kana ganin wannan abokin naka mai zo maka, wannan mutumin da babu shi Allah bai halicce shi ba.
Mhm. Sallah. Mhm. Na'am. Mhm.
Ya ce wala ina ganin shi fa. Yana ganin wa wata Khadija ce da babu, da wani mutum da ba a halitta ba, da wani Jibrilin da aka kikkira wanda babu shi, ba shi ne Jibrilin farko ba. Ya ce ina ganin shi. Ya ce to in ya zo maka wannan abokin naka ka bani labari. Suka ce wannan mutumin da suka annabtar da shi wanda Allah bai halicce shi ba, yana nan zaune sai ga Jibrilu ya zo, sai ya gan shi, sai yake cewa ya Khadija ga Jibril nan ya zo ba.
Mhm. Na'am.
Wannan zai iya mai ruwaya ya ce mai Jibrilu tunda ai bai san wane ne ba, wa illa in ya san Jibrilu ne.
Mhm.
Wannan yasa wani malamin sunna ya fahimci fa wallahi wannan ruwayar tana da matsala fa, akwai buƙatar mu zo mu yi mata kanikanci.
Mushkilan sosai.
Ya kamata ya ci yana da jur'a ne ya samu bango mai kyau ya buƙata, sai ya ba kan shi wahala kanikanci.
Ya yadda ruwayan kawai ya huta. Mm.
Saboda yanzu yana ba da labari ga Jibrilun ya zo, wannan yana nuna ya san Jibrilu, a sunan shi ya sani.
Ya san Jibril ne, har sunan shi ya sani. Mhm.
Sai ta ce kana ganin shi? Ya ce eh ina ganin shi. Ya ce ya zo ya zauna akan ɓangaren ta na dama. Sai ya canza ya koma ɓangaren ta na dama ya zauna. Wannan kaga zahirin yana nuna ma dama akan ta yake zaune, kawai canzawa ya koma wani guri.
Mhm. Mhm.
Kana ganin shi? Ya ce eh ina ganin shi. Ta ce to ba matsala, ya koma akan menene? Kirjinta. Sai ya canza ya koma akan kirjinta. Ta ce kana ganin shi? Ya ce ina ganin shi. Yadda akwai buƙatar ta cire menene?
Ta cire kallabin.
Ta cire hijabi, ta cire kallabi, ya ta cire.
Mhm. Mhm.
Har yanzu mai ruwayar ya ce yana akan menene? Kirjinta. Ta ce yanzu kana ganin shi? Ya ce ba na gani. Ya ce ma haza bi shaitan, wannan ba shaitan ba ne, wannan mala'ika ne yabna ka tabbata ina yi ma bushara.
Mhm.
Sannan ta yi imani da shi.
Na'am.
Ta ce abin da ka zo da shi gaskiya ne. Wannan ɗayan biyu, ko dai bata je gurin waraka ba shafin takarda, ko kuma har bayan ta dawo gurin waraka bata yadda cewa annabin ba ne. Akwai buƙatar ta yi mai wannan jarabawar sannan ta
Sai ta mai jarrabawa.
wani yasa
Amma lazimin wannan ruwayan yana nuna bata ta yi wajen waraka ba.
la bata je gurin waraka ba.
Na'am.
Wannan yana nuna ruwayan nan kwangwama kan baya ake ciki. Wannan yake nuna da ta'abirin Allah, da ta'abirin Sayyid Murtada yake cewa da yake maƙaryaci baya har da sai suka mamanta da abubuwan da suka bayar.
Sosai. Mantawa yake.
Malaman nan da suka tashi suka hada su guri ɗaya, sai ta bayyana cewa menene ƙaryayyaki ne suke kirkira ma mutane. Nan su ce ma ta je gurin waraka, nan su zo su ce la wala ba ta je ba, kaga dubarbaru ta yi ta gano cewa annabi ne. Nan su ce ma wa ta tura, Khalifa Abubakar ta tura ya je kai shi gurin waraka.
Sosai. Nan kuma ita ta tafi tare da shi.
Ita nan ta ita ta tafi tare da shi. Wannan har ina wannan farkon saukan musulunci, in ya zama musuluncin mu haka yake, dan Allah dan annabi, wannan wani irin addini ne? Wannan wani irin annabi ne?
Gaskiya. Shi da bai san annabtan shi ba ma
Wannan wani irin annabi ne? La bai san aiko shi ba, bai san aiko shi ba. Da ta'abirin Sayyid Murtada ya ce wallahi na Khadija ya kamata ta zama abu annabiya ba manzon Allah ba, saboda ita tana da kwakwalwar da ta gano an aiko shi, tana iya gano Jibrilu.
tana iya hasashe.
Ita bata ga Jibrilun ba ta gano Jibrilu ne, amma shi da ya gan shi bai gano ba. Duk sallamar da duwatsu suke mai duk bai gane ba. Me yasa Allah ba zai aiko ta ba, ya aiko mana wannan da bai san annabi ba ne? Ya aka bai aiko wannan shafin takardar ba?
Sosai. Kasantuwar shi masanin littattafai
Masanin littattafan zai iya gane Jibrilu bai gan shi ba, amma wanda ya ga Jibrilu ya kasa gane Jibrilu ne. Sai wanda bai ga Jibrilu bai gane Jibrilu ne. Sai Allah ya aiko mana na Khadija, ya aiko mana waraka a huta. Me yasa zai aiko mana wanda sun fi shi gane Jibrilun nan?
sosai.
Maganin shi alhaku wal insafu abin dubawa ce. Wannan wani irin annabi ne? Shi kullum aka zo aka same shi tserewa yake yi gida, na yake tsayawa gida yake yi gudu.
Bai ma tsaya shi saurari me ake so a ba.
Wallahi da ta'abirin shi ya ce kuka zo kuka ce mana annabi Musa ya cire ma Azra'ila ido, wannan annabin naku bai da bajinta ne da zai jitaki Jibrilu nan ya tsaya na ta bashi wahala, ya take shi mana.
Kaga abin ma yudhiku thakla.
Zan kai magana wai malaman nan su yi ta tawili, kara makalla ku zo ka ba mu labarin matarka ya kake yi ka gano shaidan yana ke cikin gidanka. Ka zo ka wannan surar ka zo ka ba da labarin yadda kai da matarka. Wani magana wai matar shi ce wai zo ka ba mu labarin taka mata mana. Me yasa kullum in mauludi ya zo da a tarihi a kwakwa tun muna ƙananan yara ake ba mu wannan labarin ba?
Sosai.
Tun muna ƙananan yara ake bana.
Maimaita shi ake yi fa duk shekara sosai.
Ana ta maimaita ma al'umma. Duk wanda ya sake maimaita muku yana ƙarewa ku ce a kara makallahu ya kake yi da taka mata.
Sosan gaske.
Ka gani in ba zai zage ka ba. Kai in an ce ma haka zagi ne, amma kake faɗar annabin ka an yi mishi haka.
Ka gani.
Malam Mustapha, wannan cikon tatsu ne.
Hakan muka
Albidaya wan Nihaya, ko haska muna juzi'i na 3 shafi na 22. Illa kawai duk wannan tatsuniyoyi da Ibn Kasir ya faɗa, akwai gurin da ya faɗi asalin miya uku na gaske fa.
Na'am.
Illa gaba da bayan shi sai ya cakuɗa shi, ko kuma malaman da suka rawaita suka cakuɗa shi da menene? Da ƙarya.
Na'am.
Ta yanda farkon shi ƙarya, ƙarshen shi ƙarya, tsakiya sai aka zo aka faɗi gaskiyar miya uku.
Me ya faru?
Gaba guba, baya menene?
Guba.
A tsakiya sai aka zo aka sa daidai. Ku haska mana ibarar shi.
Na da yake kamar suna ce mana bai minti ɗaya ba.
La mushkila. Ba matsala, za mu iya fara karantawa lokaci ya sai mu tafi hutu.
In muka dawo To shikenan, bismillah kuma.
Ya ce faƙabbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam risalata rabbihi wattaba'a ma ja'ahu bihi Jibril min inda Allah.
Allahumma salli ala.
Falamma insarafa munqaliban ila baitihi ja'ala la yamurru ala shajarin wala hajarin illa sallama alaihi.
Alaihi, na'am.
فرجع إلى أهله مسرورا موقنا أنه قد رأى أمرا عظيما.
Na'am. Na'am.
فلما دخل على خديجة قال أرأيتك التي كنت حدثتك أني رأيته في المنام؟ فإنه جبريل استعلن إلي، أرسله إلي ربي عز وجل وأخبرها بالذي جاءه من الله وما سمع منه.
Sami'a minhu.
فقالت أبشر فوالله لا يفعل الله بك إلا خيرا.
Na'am.
واقبل الذي جاءك من أمر الله فإنه حق وأبشر فإنك رسول الله حقا. Can gaba guba baya guba. Yanzu in aka ce haka yayi auku mun yadda wannan annabin mu ne. Yace faqabbala Rasulullahi sallallahu risalata rabbih, manzon Allah sai ya karɓi saƙon da Allah ya aiko mishi, kuma ya bibiya abin da Jibril alaihi salam ya zo da shi a gurin Allah. Mun da hutu malam babu shi.
To insha Allah kenan muka dawo sai ku fassara. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu wanda in muka dawo malam zai ci gaba da wannan bahasi, a ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla kuna so ku yi mana ƙarin haske akan wannan ruwayan sai muka je hutu. Bismillah.
To nake cewa Ibn Kasir ya kawo wayar da ta fi kusa da abin da ya auku tare da cewa yadda a gaba akwai musiba da ƙaryayyaki, a baya ma akwai wani virus ɗin da menene ƙaryayyaki.
Sosai. Sosai.
Yake cewa faƙabbala, sai manzon Allah ya zama cewa ya karɓi abin da saƙon da Allah ya zo mishi da shi. Wannan kaga yana nuna zahiri zuwa nan kafin muka kau da kai daga baya salon alon ya karɓi menene saƙon.
Sosai. Risalan.
Kuma abin da Jibril alaihi salam ya zo yana isarwa salon alon ya faɗa, shi ma manzon Allah ya maimaita, ba wani matsala a ciki.
Ba wani abin nan.
Falamman sarafa, sai ya zama cewa ya lokacin da ya tafi kama hanya zuwa gida, ba wani ici ko wani dutse da yake wucewa ba ce dutsen sai ya yi mishi sallama ya ce mai assalamu alaika ya Rasulallah.
Na'am.
Wannan kaga duka ana ƙara ƙarfafa shi da tabbatar da cewa ka sani fa kai manzon Allah ne.
Na'am.
Kaga bayan Jibril ɗin ya zo ya bashi, kuma Allah ya sa duwatsu da itace suka rinka jaddada mishi cewa kai manzon Allah ne. Lokacin da ya koma gidan shi a firgice, zammiluni, ya ce faraja ila ahlihi masruran, yana farin ciki, muqinan, yana da yaƙini annahu qad ra'a amran azima.
La. Masurura.
Ya samu wani benene al'amari babba ne ya auku da shi.
Na'am.
Yana shiga gurin Nana Khadija sai yake cewa kin san wannan abin da nake ta baki labari ina gani a mafarki?
Mhm.
Hakika Jibrilu ne yau ya bayyana a gurina. Kaga ya san cewa Jibril ne, kuma Allah ya aiko shi ya zuwa gare ni.
Na'am. Mhm.
Kaga manzon Allah ya san wane ne, ya san wa ya aiko shi.
Mhm. Na'am.
Sai ya bata labarin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi ya zuwa gare shi.
Mhm.
Sai take ce mai kai ina taya ka murna, na rantse da Allah dama ba ma tsammanin Allah ya ma komai in ba menene alkhairi ba.
Alkhairi ba. Na'am.
Saboda haka wannan al'amarin da Allah ya baka ka tsaya a kan shi, kaga tana karɓa shi saboda me?
Mhm.
Saboda gaskiya ne.
Mhm.
Kuma ina taya ka murna cewa lalle kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Dan Allah dan annabi masu kallon mu, da Ibn Kasir tun farko ya hutar da mu, ya cire tatsuniyar farko, ya cire tsakiyarta, ya cire ta ƙarshen nan da sauran wannan kwamacalar da ya kawo, kawai ya ce ga asalin yanda aka aiko manzon Allah.
Ya fi dacewa.
In ma zai kawo wancan ya ce kila Bukhari, kila Muslimu, kila wane. Allah Allah ne ya ce ka ce da ya kala, ce to kala Bukhari, kala Muslim.
Mhm.
Wallahi ya kili ne malam.
Wallahi tatsuniya ce.
Kili. Wannan ya fi kama da yanda aka aiko manzon Allah, kama da sha'ani, ya kuma da kuma shine wanda ya dace da sha'anin manzon Allah Qur'ani.
Ya fi kusa da sha'aniyan annabin sosai sosai.
Kuma duk annabawa da aka aiko su ba wanda ya ji tsoro ya gudu, ba wanda ya ji tsoro. Annabi Musa ma me Allah ya ce mishi?
Aqbil wala takhaf innaka min al-aminin. Shi ma
Wata aya yake ce mai menene? Mursalai ba sa jin tsoro,
illa man zalama summa baddala husnan ba'da su fa inni ghafurur rahim.
amma banda manzon Allah su, banda manzon Allah su.
Na'am.
Wannan tsakiyar wannan ruwaya din shine abin da menene ya fi kama da gaskiya, ko ba ma ya fi kama da gaskiya ba, abin da yake gaskiya.
Sosan gaske. Mhm.
Amma me yasa aka cakuɗa? Saboda an aje inni tarikun fikum athqalaini kitaballah wa itrati. Wannan ina yazo? Albidaya wan Nihaya, marubucin littafin Ibn Kasir ne, ko haska mana juz'i na 3 shafi na 20. Malam Mustapha, wala Allah wani zai ce judi kana ta cewa tatsuniya ba ku yi imani da shi ba, me yasa?
Akramakallah.
Wannan insafi bai buƙatar yi ta'aliki, ba wani wanda ya san kima da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da zai yarda haka aka aiko shi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan yasa ba mu kaɗai muke faɗa ba, masu shaja'a da bajinta har a duniya sunna za ka ji suna ƙaryatawa.
Mhm.
Waɗanda ba su da bajinta a zuciyarsu sun san cewa eh ba haka ba ne. Wasu suna da alamar tambaya amma sun kasa gano hakikani ne na ya aka aiko shi, ta yadda da sun gano da tuni sun ɗauki waɗannan ruwayoyin sun buga su a menene akan bango.
Na'am. Sosai.
Shi waɗannan ruwayoyin suna da matsaloli ne masu yawa Malam Mustapha. Na farko matsalar sanadi. Waɗanda Bukhari da Muslimu ya ruwaita su wane ne ja gaba gurin ruwaitar su?
Mhm.
Zuhuri ne da Urwa suka tuke zuwa ga Nana Aisha.
Na'am.
Malam Zuhuri mun faɗa a Muleka mu gani, mun faɗa a wannan shiri ɗin cewa ba mu yarda da abin da Zuhuri ba, duk abin da Zuhuri ya ruwaita ba muka yi imani da shi ba.
Zuhuri ya naƙalta ake karɓa sosai.
La, Zuhuri mu ba mu yarda da shi ba.
Na'am.
Me yasa? Na farko yana daga cikin masu zagin Ali alaihi salam, wannan mun karanta ibara.
Na'am.
Ali mai zagin Ali wane ne?
Yana zakin manzon Allah ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mai zagin manzon Allah mai hukuncin shi? Maƙiyin Ali ne. Mai ƙin Ali mai hukuncin shi? Da faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam munafiki.
Sallallahu alaihi.
Mun faɗa wannan Ibn Abi al-Hadid ya ruwaice shi a sharhin Nahjul Balaga ɗin shi ta hakikin Muhammad Abul Fadl Ibrahim, ko haska mana guri Daru Ihya al-Kutub al-Arabiyya, littafi yana da juzi 20, juzi na 4, shafi na 102.
Munafiki. Mhm.
Wannan za a tarar da ya nakalta gurin da Zuhuri yake zage Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Wannan sifa ta farko ta wannan Zuhuri din. Sifa ta biyu, saboda gaba da ke shi da Ali alaihi salam ya kirkiri wani abu da malamai suke, Malam Abdulrazak ya ce shi kadai ne a duniyar karatu ya faɗe shi, cewa wa ya fara musulunta.
Ya ruwaito shi.
Kaga duk kwaskwarimar da ake yi a zo a ce a mata na Khadija, a dattijai Khalifa Abubakar, a samari Imam Ali alaihi salam.
A dattizawa. Na'am sosai.
Muka ce duk ku tattare su gabaki ɗaya da samarin da dattijan da matan, ku gaya mana wane ne na farko. Dole akwai na farko a ciki.
Dole akwai wanda.
Zuhuri ya ce duk ku aje wannan lissafin, kun san wanda ya fara musulunta? Zaid ibn Harisa ya fara musulunta.
Tofa.
Malam Abdulrazak ya ce wa ma a'lamu ahadan zakarahu ghaira Zuhuri. A duniyar karatu ni dai ban san wani da ya fuke da wannan ra'ayin ba Zuhuri ba. Me yasa?
Tunda Zaid bin Sabit a cikin wannan taksimat nasu, cikin wane za a sa shi? Cikin matasa za a sa shi.
Wallah.
Cikin matasa za a sa shi. To in kuma ya shiga cikin matasa kata an Imam Ali.
Wannan wa ya faɗa? Al-Isti'ab fi ma'rifat al-ashab.
Na'am.
Marubucin littafin Ibn Abdul Barr ne al-Qurtubi, wafatin sa shekara ta 463. Ga gurin da aka buga littafin a gurguje, juz'i na 2, shafi na 546. Wannan Zuhuri, mun faɗa cewa Zuhuri daga cikin matsalolin shi yana ruwaita hadisai har a waɗanda aka san su da gaba da ƙiyayya da iyalan gidan manzon Allah. Ba kuma kawai yana ruwaita hadisai a gurinsu ba, la, bai taɓa ganin su ba, a haka yake ruwaita hadisai a gurinsu.
Tofa.
Daga ciki akwai Umar ibn Sa'ad, wanda shine jagaba gurin kashe wane ne? Imam Hussein alaihi salam. Zuhuri bai taɓa ganin shi ba, amma haka yake ruwaita hadisin shi. Me yasa?
Ya yi mishi.
Wannan ina ya zo? Al-Kashifu fi ma'rifati man lahu ruwaya fil kutub sitta, Shamsuddin al-Zahabi, wafatin sa shekara ta 748, bugun Darul Qibla ne lil thaqafa al-islamiyya, mu'assasa dan ulumul Qur'an a Jidda, bugu na farko shekara ta 1313, wanda daidai da 1992 miladiya, juz'i na 2, shafi na 61. Wannan kaga ɗaya daga cikin abubuwan da Zuhuri yake da su. Zuhuri yaron wane ne? Yaron Banu Umayya ne. Wannan yasa Ibn Ma'in yake cewa hadisin A'amash ya fi na Zuhuri.
Na'am.
Aka tambaye shi A'amash yayi kama da Zuhuri, ya ce haba, Allah ya kiyaye A'amash ya zama wane ne? Irin Zuhuri.
Ya sauko ya komo Zuhuri.
Allah ya kiyaye A'amash ya zama irin Zuhuri.
Na'am.
Me yasa? Ya ce Zuhuri tare da azalumai yake. Azaluman nan waɗanda aka san su da gaba da ƙiyayya da iyalan gidan manzan Allah. Banu Umayyan da manzan Allah yake cewa daga cikin waɗanda baya so a doron ƙasa akwai wane ne? Banu Umayya. Waɗanda suka hargitsa mishi menene? Addini. Wanda ya gansu akan mimbarin shi suna tsalle kamar birai.
Na'am.
Ya ce amma A'amash bawan faƙiri, faƙirun saburun. Fakiri ne, bai je ya bi menene su excellency ba. Saburun mai haƙuri ne, bai kwaɗayi bai ja shi ba.
Na'am.
Mujanibun lissultan, yana menene? Nisantar azzalumai.
Na'am.
Wari'un, mai tsatsini ne. Alimin bil Qur'an.
Na'am.
Zuhurin fa
Shi kuma akasin wannan
me yasa kace Allah ya tsare A'amash ya zama Zuhuri? Saboda yana da wannan sifa. Zuhuri yana da irin su?
Kalla.
Wannan wa ya faɗa? Tahdhibut Tahzib ne, Ibn Hajar al-Asqalani ne, ba dan Shi'a ba ne, Darul Fikra Beirut ne, shekara ta 1440, 1984. Littafi yana juzi'i 14, juzi'i na 4, shafi na 196.
Na'am.
Malam Mustapha, kaga mun karanta a can baya cewa menene yana da alaka da yana wa gaba gare shi ake wa addini cin kaca, kuma yana kallo a zalumai suna yi amma bai hana su ba, bal ma menene kayan aikin su ne. Wannan yasa Abu Hazim al-A'raj ya yi mishi doguwar wasiƙa da mun karanta ta, ba buƙatar mu maimaita.
Sosai.
Ba kawai shi kayan aikin su ba ne, shi ake turawa ya wayo farautar malamai saboda su zama kayan aikin wane ne? Azzalumai. Wannan yasa aka tura shi ya yi farauta A'raj. Suka ce A'raj min ubadihim, yana daga cikin masu yawan ibada a cikin mutanen Madina. Alƙali ne a Madina, kuma yana daga cikin masu ibada a Madina.
Sosai.
Wasu hadihim, da masu gudun duniya. Yake cewa ba'asa ilaihi Sulaiman ibn Abdulmalik, ya aika Zuhuri ya je ya zo mai da Hazim al-A'raj. Faqala lahu Zuhuri, Zuhuri ya ce mai ajibul amira, karɓe kiran amir. Wa qala Abu Hazim, ya ce wa mali ilaihi haja.
Na'am.
Ni ban da wata buƙata da shi, to me yasa zan je zuwa gurin shi? Fa in kana lahu haja falyatini. In yana da buƙata a guri na, ni ban da wata buƙata a gurin shi, me yasa zan je gurin shi? In shi yake da buƙata a guri na, la mushkila, ya baro sa ya gado karaugan mulkin shi ya zo nan ya tarar da ni akan menene buzuna da agalami na. Wannan yana nuna ma Zuhuri ba kawai yaron azzalumai ba ne, shi ake turawa ya yo farautar menene malamai bayan Allah saboda su zama wane ne yaron azzalumai. Wannan a ina yazo? As-Thiqat, marubucin littafin Ibn Hibban ne, bugun Darul Fikr, bugu na farko shekara ta 1395, Wanda ya daidai da 1975, ta hakikin Said Sharafuddin Ahmad ne. Littafin yana juzi'i 9, juzi'i na farko, juzi'i na 4, shafi na 316.
Na'am.
Wannan iya nan muka tsaya. Wannan yana nuna cewa mutum ya dogara da Zuhuri a gurin karɓar addinin shi, kuma A farkon addini, assasa addinin ka fa, ba wai wani abu ne za ka karɓo ba, ya addinin ka ya fara.
To akwai alaman tambaya.
Irin wannan mutumin ka karɓe shi a gurin shi, Akwai matsala.
akwai matsala.
Amma mu ba mu ce wani kar ya karɓa ba. La la, karɓa wallahi, tuba laka wa husnul ma'a.
Amma dai mutum ya tare la wallah.
Amma da mu a ciki, Kalla. Wallahi ba mu a ciki. Ba mu yi imani da abin da Zuhuri ya faɗa ba. Faɗa da ihu, haɗa da kuwa. Ba ko kafin za ka ce muna ba, ko shinin ko shirku ko biɗa ko duk abin da ka ga dama ka faɗa.
Na'am.
Amma mu manzan Allah mu ba mu yarda cewa irin yanda wannan kwama calar aka yi ko shi ba.
Na'am.
Me kuka yarda da shi? Abin da iyalan gidan Annabi suka faɗa, kuma ahlul baiti adra Bima fi safinatun nuhi ne.
Alaihim afdalu salatu wassalam. Sosai.
Wannan yasa muke akan jirgin nan. Waɗanda suka sake su suka riƙe hadisan Zuhuri suke a menene a ruwa, sun sani ko ba su sani ba, sai sun je lahira za su tuwayi gari su ga kansu a ina? A ruwa. Tuni ruwan tufa ne suka wuce da su malam. Urwa sha'anin shi, shi ma sha'anin wane ne? Eh, Zuhuri.
Na'am.
Imam al-Baihaqi ko haska muna yake cewa an Urwa ibn Zubair qala ataitu Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab Umar ibn al-Khattab فقلت له يا أبا عبد الرحمن إنا نجلس إلى أئمتنا هؤلاء فيتكلمون بالكلام، نحن نعلم أن الحق غيره فنصدقهم، ويقضون بالجور فنقويهم ونحسنه لهم، فكيف ترى في ذلك؟
نعم.
فقال يا ابن أخي كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم نعد هذا النفاق، فلا أدري كيف هو عندكم.
Na'am.
Urwa yake cewa na tarar da Abdullahi ibn Umar ɗan Khalifa Umar, nake ce ma ya baban Abdurrahman, muna zaunawa a gurin shugabanninmu. Waɗanne irin shugabanni? Da kan shi Urwa zai faɗa. Ya ce za su yi magana, maganar da mun san cewa abin da suka faɗa ba daidai ba ne, Ba gaskiya ba ne.
Ba gaskiya ba ne.
Me kuke yi, Urwa? Ya ce mu gaskata su.
To fa.
Su yi hukunci da zalunci, mun san zalunci suke yi, mu ƙarfafa su, mu gyara zaluncin da suka yi.
Ya Allah.
Fa kaifa tara fi zalika? Ya kake ganin wannan al'amari? Yabna akhi, ya kai dan uwa. Ibn Umar, Abdullahi ibn Umar yake cewa yabna akhi, ya kai dan uwana, dan uwana. A lokacin manzon Allah masu irin wannan aikin me sunansa? Yace munafukai.
Munafukai ne.
Yanzu me hukuncin Urwa? Wa ya faɗa? Ba ni ba. Ko haska muna as-Sunan al-Kubra, marubucin littafin Imam al-Baihaqi ne, wafatinsa shekara ta 458, ta hakikin Muhammad Abdul Qadir Atani, bugun Darul Kutub al-Ilmiya, Beirut ne, Lebanon, bugu na uku, shekara ta 1424, wanda ya daida shekara 2003 miladiya kenan, juzu'i na 8, shafi na 386.
Na'am.
Urwa shi ma mun faɗa yana daga cikin masu gaba da ƙiyayya da Imam Ali alaihi salam.
Alaihi salam.
Wannan yasa Abu Jafar al-Iskafi yake cewa Muawiya ya samar da wasu mutane a cikin sahabbai da tabi'ai. Me aikin su? Su ƙirƙiri hadisi. Waɗanda irin hadisai na ƙarya akan Ali alaihi salam, waɗanda zai taqtadi ta'ana fihi, waɗanda za su sa a suka akan Imam Ali, wal bara'ata minhu, a menene a yi mishi tawaye. Ya ba su kuɗi, ya sanya musu kyauta a ciki, wacce kyauta ce da kowa in dai ba Allah yake jin tsoro ba yana guguriwa a kanta.
Yake buƙata.
Fakhtalaqu ma ardahu, suka kirkira mai hadisan da sai da ya yarda. Wa min at-tabi'ina Urwa ibn Zubair, yace daga cikin tabi'an da suka yi waɗannan aikin akwai wane ne? Urwa ibn Zubair. Wannan mun karanta shi. Malam Abdulrazak yake cewa a Zuhuri yana da wasu hadisai guda biyu da yace Aisha ta bashi labari akan Imam Ali, na zagin Imam Ali ne. Yace na tambaye shi, Zuhuri yake cewa Urwa yana da hadisai na zagin Imam Ali wanda yace Aisha ta bashi labari. Zuhuri yake cewa na tambayi Urwa wata rana akan hadisan nan. Yake cewa a Ma'amar, afwan, Ya ce Zuhuri yana da hadisai guda biyu da Urwa ya ba da labari, ya ce Aisha ta ba da labari, waɗanda ake zagin wane ne?
Sha ta ba shi labari.
Imam Ali alaihi salam.
Imam Ali alaihi salam.
Yake cewa sai na tambayi Zuhuri akan waɗannan hadisan, sai yake ce min ma tasna'u bihima wa bi hadithihima Allahu a'lamu bihima inni la attahimuhuma fi bani Hashim. Mi Zuhuri ya ce mai, me kake, me ina ruwanka da Urwa da Aisha?
Me matsalanka? Eh.
Ina ruwanka da hadisan su waɗannan guda biyu? Allah ya san al'amarinsu. Ni akan bani Hashim da abin da suka faɗa na yarda, la ina tuhumar su. Wannan Ibn Abil Hadid ya kawo duk waɗannan zantukan a sharhun Nahjul Balaga ɗin shi a juz'i na 4 shafi na 63.
Na'am.
Da Zuhuri da Urwa ɗin suna zaunawa a masallaci su zagi wane ne? Imam Ali alaihi salam. Bal ma za ka iya cewa wani abu ne sananne. Yasa wannan yawa ya ce tazaharatin ruwaya an Urwa, wani abu ne da bayyana yake na ruwaya cewa Urwa kana ya akhudhuhu zama'u, kakkarwa yake yin aka ambaci Ali, fa yasubbuhu, ya zage Imam Ali, ya ɗauki hannun shi ya buga akan hannun shi ya ce wa qad araqa min dima'il muslimina ma araqa.
Na'am, kamar sun shahara da
Bi Ali yayi ba abin da illa ya zo ya zubar da jinin al'umman manzon Allah.
tofa.
Wannan za ku karɓi addinin ku a gurin Urwa, Allah summa alfukallah.
Kalla.
Amma mu ba mu ci wani kar ya karɓa ba. La. Mai so ya karɓa ya karɓa, tuba lahu wa husnul ma'ab. Amma mu za akwai mu a cikin wannan kwamacin Allah ba mu. Wala Allah wani ya ce wannan duk ƙazafi ne, malaman nan da suka faɗa zai iya yiwuwa ƙazafi suke musu, bai tabbata ba, mu ce la mushkila.
Suke mishi ba wai ya tabbata ba.
Su wa suka ce ta ba su labari?
Ka ce Aisha ta ba su.
Nana Aisha. Nana Aisha tana nan wannan abin ya auku. Masu cewa lokacin da manzon Allah ya tare da ita a Madina shekarar ta 9, wannan yana nuna an haife ta lokacin da wannan abin ya auku.
Sallallahu. Kalla.
Masu cewa shekarar ta 5 kamar yadda muka yi imani, wanda yana nuna lokacin da ya aure ta shekarar ta 10 sha wani abu.
Na'am.
Tana menene? Yarinya. Tana da wani alaƙa da manzon Allah? Kalla. Wannan labarin da suka ce Nana Aisha ta faɗa a gurin wata ruwaice shi.
Sosai. Tunda lalle ba tare da ita aka yi ba.
Ba ta nan, ba ta nan.
Kagan dole ta faɗi a ina ta je.
Dole wani ya bata labari, wa ya bata labarin nan? Wala Allah wani ya ce tunda matan manzon Allah ce manzon Allah. Me mutum zai ce mai wannan tsammani ne.
Sosai.
Wani zai iya cewa la, zai iya wa babanta ya bata labari.
Shi ma tsammani ne.
Wannan shi ma menene? Tsammani ne.
Sosai.
Zai wani sahabi daga cikin sahabi ya bata labari. Wannan sunan shi menene? Tsammani. Ƙarshe an san wa ya bata labari. Tana nan ya auku, ba ta nan ya auku.
Ba a sani. Ba ta nan.
Ko dai Allah bai halicce ta ba, ko kuma tana ƙaramar yarinya. Wa ya bata labari ba wanda ya sani, Allahu a'lam. Wala wannan kuma nukta ce muhimmiya. Wani lokaci malaman suna kau da kai gare shi.
Hassasa ce sosai.
Ya kamata sahabi in zai ba da labari ya ba da labarin wani abu da yana nan ya auku.
Wanda ya halarta.
Ma damar baya nan ya auku, me aka bashi?
To ya faɗi ga.
Labari aka bashi.
Sosai.
Waye bashi labari? Akwai buƙatar mu san wanda ya ba da labarin shi ma yana nan. Yanzu kamar da muka ce Imam Sadiq ya faɗa. Waye ba Imam Sadiq labari? Imam Baqir. Waye ba Imam Baqir labari? Imam Sajjad. Waye ba Imam Sajjad labari? Imam Hussein. Waye ba Imam Hussein labari? Imam Ali. Waye ba Imam Ali labari? Manzon Allah. Wasu abubuwan kuma Imam Ali yana nan suka faru.
Sosai.
Wannan kaga mun tuƙe a ina muka ɗauko. Zo ka gaya mana waye ba na Aisha wannan labarin, wannan bina akan cewa da gaske ɗin ta faɗa.
Sosai.
Ba ta nan dai aka aiko manzon Allah nan.
Sosai.
Abinda kuka yi imani da shi ba a haife ta ba. Ba sai da ya je Madina tana shekara 9. Wannan yana nuna lokacin da aka aiko shi tana duniya ba ta duniya.
Ba ta duniya.
Sai bayan shekara 2
Shekara ma wajen 3 cikin ta 4 sannan.
sannan aka haife ta. A haka kuma kuka ce ta ba mu labarin abin da ba a haife ta ba sai bayan shekara, tana cikin shekara ta 4 aka haife ta, kuma ta ba mu labarin shi. Dan Allah dan annabi mu girmama hankalin mu. Wannan ba wai ana zagin Nana Aisha ba ne. La, bahasi Bukhari da Muslimu da suka ce Nana Aisha ta ba da labari ba ta nan ya auku. Waye ba ta labari? Wannan tambaya ce.
Sosai.
Ka riƙe kafin ɗinka da shinin ɗinka, zo gaya mana wanda ya bata labari. To ba harkar kufuru, shirku, bid'a, yan bid'a, kafirai ba. La, girmama hankalinka.
Tabbas.
Abu ne ya auku.
Kuka ce ba a haife ta ba lokacin da ya auku, kuma ta zo ta ba da labarin shi.
Ya kamata kuma a yi tambaya sosai.
Dole wani ya bata labari. Wa ya bata labari? Nema muna shi, la mushkila. Shi ma mu gani yana nan ya auku ko baya nan.
Na'am.
Kila ka ce akwai tsammanin manzon Allah ne, wannan tsammani ne.
Na'am.
Akwai tsammanin Khalifa Abubakar ne, wannan shi ma akwai buƙatar, shi ma tsammani ne, shi ma yana da buƙatar wani ya bashi labari, tunda baya kogon Hira aka aika manzon Allah nan.
Tsammani ne shi ma. Sosai.
Baya kogon Hira. Inna zanna yanzu wannan yana nuna lokacin da ka yadda addinin ka a haka ya fara, musuluncin ka gabaki ɗaya akan me ka gina shi?
La yughni min al-haqq shay'a.
Akan tsammani da zato.
Akan zato ne da.
Muna cikin masu addini da tsammani da zato. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa duk wanda ya shigo a addini akan tsammani da zato zai fita addinin nan kamar yadda ya shigo shi akan tsammani da zato.
Mhm. Mhm.
Ba ma cikin 'yan tsammani da zato. Wannan yasa wani ya ce ma Imam Sadiq ara'aita kana gani, ya ce ka aje wannan magana, ba ma cikin 'yan kana gani.
Mhm.
Ni muka yi imani da shi, abin da ya tabbata dalili ya hukunta muna kai.
Na'am.
Wanda baya ciki muna ciki. Imam Ali alaihi salam ya ce su wane ne suke ciki? Ya ce wallahi waɗanda iska yake buga su su yi nan su yi nan.
Mm. Mm.
Wa akhar qad yusamma aliman wa laysa bihi.
Walaysa bi
Sun riƙe wani mutum da ake ce mai malami. Imam Ali ya ce ba malami ba ne fa.
Mhm.
Iktabasa al-jahaila min al-juhal.
Aljuhala.
Jahilci ne ya kwaso a gurin menene jahilai.
Jahilai.
Ya kwaso jahilci a gurin wa ya karbo? A gurin jahilai.
A wajen jahilai, na'am.
Imam Ali wane ne ya ce zalika mayyitul ahya, matacce ne amma kuna ganin shi a raye, matacce ne, ku karanta mishi Fatiha ku bashi guri mana.
Ya Rab. A cikin rai. Mhm.
Abin da ya faɗa ku samu bango mai kyau ku buga shi a kai.
Mhm.
Wannan saboda haka duk muƙaddara Zuhuri bawan Allah ne, balantana mu bai mu yarda ba.
Na'am.
Urwa bawan Allah ne, mu ba mu yi imani da wannan ba, amma ba mu hana kowa yi imani da shi ba, kuma ba mu ce mai kafiri ba, la, mu cewa muka yi manzan Allah mu ba shine wannan ba ba.
Na'am.
Amma kai ka yadda haka yake, la mushkila.
Wanda Zuhuri yana faɗi.
Tambaya na Aisha ba ta nan wannan kisa ta auku, waye ba ta labari?
Wa ya ba ta labari sosai.
Har yau ba mu sani ba,
Na'am.
ba mu san waye ba ta labari ba. Wannan tambaya ce, wala kuma tambaya dai ba a ce mata kufuru, shirku, bid'a.
Kaga wanda da shi suke ruɗan mutane sai a ce suna zagi suna wane ne, wanda kuma ai kaga addini ne.
La, tambaya ce mana, addini ne mana, ba wai addini ba ne shine in ka samu matsala a nan fa addinin ka fa gabaki ɗaya yana akan matsala fa malam fa.
Mhm. Mm.
Saboda farkon saukar shi ma damar yawa, ma damar farkon saukar wahayinka akan harigido da ruɗu ka gina shi, wannan yana nuna ma kaɗa'an a cikin abin da aka kawo ma akwai ruɗu da harigido.
Nuktatul intilaq ce. Ruɗani sosai.
Malam Mustapha, matsala ta biyu, ruwayoyin nan tattara suka gani in za a yi aiki da su a hankalci iya waɗanda muka karanta banda waɗanda ba mu karanta ba.
Akramakallah.
Duk mutumin da ya san kimar mai muqamin qaba qausaini aw adana, ya san manzon Allah nan da aka yi Isra'i da Miraji da shi, ya ga laqad ra'a min ayati rabbihi kubra, ya je wani guri Jibrilu ya ce iya nan zan tsaya in na wuce.
Mhm. Mm. Rabbihil kubra. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum.
Dukka tattara ayoyin Alƙur'anin da suka yi maganan muƙamin manzon Allah, ka zo ka haɗa su da wannan hadisin na mai guduwa ya tsere ya ji tsoro, ka gani dan Allah dan annabi in dai ya ga Jibrilu ya ji tsoro, musamman masu cewa ya ga Allah, dan Allah me kuke tsammani?
Mm.
Ya mutu mana, mutuwa zai yi mana
Sosai. Wato ko an yi jabro an yi kasro na ruwaya ta ɗin nan ba yanda za a yi su ba su ɗoruwa
ba za ta ba su taɓa haɗuwa ba malam, ba saboda ƙaryayyaki ne Malam Mustapha, wanda aka yi Isra'i da Mi'raji da shi.
sosai, ba su kama junansu. Mm.
Dan Allah dan wa kana qaba qausaini aw adana, wanda ya kai wannan mukamin wai ya ga Jibrilu ya gudu, wai malam ko ya ga Jibrilu ya gudu.
Eh, fa auha ila abdihi ma auha, kuma ma kazabal fu'adu ma ra'a. Duk wanda
Duk waɗannan ayoyin Alƙur'anin masu cewa annabawa ba sa jin tsoro, duk gaban da manzon Allah a ciki.
Mm. Ya Allah, ya Allah.
Malakun kai fata hukumu, kuma shi ya zo da su fa, shi ya zo da Alƙur'anin da ya saba ma Alƙur'anin yanda aka aiko shi, ba wannan annabin da Allah ya taɓa aikowa irin haka. Mu tsaya mu girmama hankalin mu, tanakudi a cikin ruwayoyin nan.
Mm.
Me yasa ba za mu yi wurgi da su ba?
Sosai.
Wallahi mola wai ka tsaya kai musu kuskure, wallahi mu ba mu ce karkai ba, mu ba ma ciki. Mu me aka koya mana? Kawai mu samu bango mai kyau mu buga su, in muka kare mu ce kurin kus. Ka ga dama in ka gama ka ce sadakan nabiyul karim, la mushkila ka faɗa. Amma mu mi za mu ce? Mu kurin kus za mu je. In ka ji haushi wala wannan ka mutu. Kada an din muka karanta su sai mun ce musu menene? Kurin kus. Kuma baka da yanda za ka yi da mu.
Bai dace da sha'anin manzon Allah.
Annabin mu ba mu yadda haka yake ba. Amma kai ka yadda na ka yake, mu ba za mu fitar da kai musulunci ba. Illa kawai ka shirya amsar da zaka ba Allah, zaka je lahira ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna, ya ce ya aka aiko ni, ka ce wallahi guduwa kai, ka gudu baka da bajinta.
To.
Kuma da ya gudu a ina ya gurin matar shi, ban san akara makallahu shi in tsoro ya kama shi gida yake yi ba, ya ce matar shi ta lulluɓe shi.
Wanda a hala tabi'iya ita mace ita ta ji tsoro, ita take laɓewa bayan mai gida, ba mai gidan bai laɓe.
Allah wannan zagi ne. Ita ce gurin namiji wallahi wallahi duk lokacin da ya ji tsoro guduwa yake yi gida.
Eh, sai ya zo mata dasiruni ko zammiluni,
Eh kuma su zo su ce mana a yaƙi in aka yi bajin, aka yi ƙura ta kai ƙura, sahabbai suka gudu bayan shi suke komawa.
bayan shi ake ɓoyewa.
Amma kuma shi kuma a bayan wa yake komawa?
Wane mutum?
Dan Allah dan Annabi, wannan ba zagi ba ne?
Gaskiya, gaskiya, gaskiya malam.
Malam suka zo suka ce mana Jibrilu ya matse shi.
To malam, suna ce mana kuma ma lokaci yayi su waɗanda suke bayan mu insha.
La mushkila, ba mu da gaggawa, masu kallon mu su yi haƙuri, wala Allah su ga na yi zafi. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne,
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
ba a kiyasi da shi. Kuma duk mutumin da ya faɗi abin da ya taɓa karama da muƙamin manzon Allah, mu alamu imani mu ba mu yarda da wannan ba.
Na'am.
Kuma za mu bayyana ma al'umma cewa wanda ya bayyana wannan abin yana da matsala. Amma ba mu ce wani yarda da abin da muka yarda ba. La, mu manzon Allah mu ga yanda aka aiko shi salon alin yana farin ciki, kuma ya san annabi ne, ba tashin hankali a ciki, ba guduwa, ba komai a ciki.
Na'am.
Nana Khadija kuma ta karɓe shi. Warakan nan ma mu muna shakka akan da gaske akwai shi. Allah ya sani ni ba na ina cewa tabbas babu ba, amma ni ina shakka akan da gaske ma akwai wani warakatun da Nawfal ne da gaske akwai shi.
Akan samuwan shi.
La ina ka samu wannan shakkar, wannan la mushkila ba ni na faɗa ba, malaman suka faɗa suka ce suna shakka akan shi.
Su ma suna da shi insha Allah.
So mu ba mu ce wani ya ajana shi ya karɓi nan ba, balla mu cewa muke ga manzon Allah.
Sosai.
Musamman ma muna watan mauludi.
Mauludi ne sosai.
Yau kaga kuma kowa yana faɗan manzon Allah shi, mu na mu ga yanda aka aiko shi.
Wanda ya imani da shi sosai.
Waccan tatsuniya ba mu yadda da ita ba, tatsuniya ce kurin kus, kowa ya rubuce ta, kowa ya rubuta ta, kowa ya inganta ta.
Insha Allah. Na'am.
An yi mata taujihi da tawili, ku riƙe kayan ku ba mu buƙata.
Da taujihi da tawilin duka ba su amfanarwa.
Ku je can ku karata da qala fulanun da qala qila fulanun da qala fulanun wa qila wa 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 ila akhir alqa'ima, ku riƙe kayan ku.
Insha Allah malam, sati mai zuwa in Allah ya sa muna cikin lafiya insha Allah sai mu ci gaba.
Insha Allah. To insha
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akramakallah, yanzu lokacin masu kallo ne insha Allah.
Allah. Malam Mustapha, kafin masu lokacin su karɓi lokacin su, khulasa yanda muka yi imani an aiko manzon Allah Jibril alaihi salam ya tarar da shi a kogon Hira kuma a natse, ya kuma manzon Allah ya san Jibril ne, kuma Jibril a cikin girmamawa ya kawo ma manzon Allah sako, manzon Allah ya karɓa, ya fito ya je ya tarar da Nana Khadija, ya ce abin da muke jira ya auku, a cikin nasiwa da nishaɗi da yaƙinin cewa shi annabi ne.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Na'am. Mawa sosai. Sosai. Sosai.
Nana Khadija salamullahi alaiha ta karɓa, dama tana jiran wannan rana ɗin, ana gaya mata ta yi ma Allah godiya kuma ta sallama ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sosai. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
A hanya kafin ya tafi gida ya haɗu da Imam Ali alaihi salam, ya gaya mai Imam Ali, Imam Ali ya karɓa, sannan ya tarar da Nana Khadija ya bata labari, sannan sauran mutanen gida suka yi imani. Daga nan bahasin imani zai fito daga gidan manzon Allah zuwa waje.
Suka karɓa.
Duk wanda ya imani mu a mahangar mu yayi ne bayan Nana Khadija da 'ya'yan gidan da suke a wannan gidan, ko su nawa ne?
Na'am. Sosai.
Muka ce Nana Zainab, Nana Ruqayya, Nana Ummu Kulsum, Nana Fatima. So ku fara bahasi daga nan ku lissafa duk wanda ya imani bayan wanda yake wajen wannan gidan.
Bayan su ne sosan gaske.
Wannan abin da muka yi imani da shi.
Akar makala da yake a hanyar turo saƙon ba wani saƙo da ya shigo kafin ki.
La mushkila Malam Mustapha, daga cikin abubuwan da ruwayoyin nan da muka faɗa suka faɗa shine cewa an matse manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi har ya fara tsammanin mutuwa zai yi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Mutuwa ce sosai.
Wanda insafi muka kalli wannan kamar yadda malamai suka yi tambaya cewa wannan maganar tana da buƙatar amsa tambayoyi fa.
To mala, ana ce mana muna da wani bisa layi.
La mushkila malam, lokacin su.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ka gama lafiya bawan Allah.
Malam Al'amin, barkanmu da warhakan, kwana da yawa.
Malam Mustapha, mun yi kewanka ba iyaka gaskiya.
Haka haka Malam Al'amin, haka mun yi kewan juna gaba ɗaya.
Allah ta'ala ya sa ku mance da mu a cikin addu'o'in ku ba, Malam Mustapha.
Hatman kuna cikin su, malam.
Ga gaisuwa nan ta musamman daga fadar masu manzala zuwa ga Sheikh Yusuf Judi, da Allah isar mana da gaisuwa.
Malam yana tare da ku.
To muna godiya ƙwarai Malam Al'amin.
Alkhairi ya kai ga masoya manzan Allah ga baki ɗaya.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Alfarman manzon Allah, malam, ya farin cikin mu na haihuwan kiyan halitta.
Allah ya maimaita mana shekaru.
To Allah ya maimaita muna, ya nuna muna baɗin baɗaɗa.
Alfarman manzon Allah, Allah mai ƙara kusanci.
Amin amin.
Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban halitta manzon rahama Muhammad Ali Bait alaihi.
Sallallahu alaihi wa
Sallallahu alaihi wa alihi.
Akar makalla, afuwan, yau muna cikin gaisuwa da Allah a gurguje zuwa manyan malamanmu wanda suke Maulidin Manzon Allah a Najeriya muke so.
Na'am.
Wato da farko muna so mu da saƙon ce murnar mu ga mai alfarma sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky ya fi zaula.
Na'am.
Sai na biyu, muna so mu sadda gaisuwanmu da ke nuna da Maulana Sheikh Usman Bauchi.
Na'am.
To wayar malam
To Malam Al'amin, kamar inda kake sabis baya da kyau
tana ɗan rawa, ba mu ji ba.
kamar sabis ɗin baya da kyau.
Sosai da za a kashe a sake kira.
To insha Allahu Malam Muhammad Al'amin, Allah ta'ala ya sa mu gaba ɗaya duk waɗanda suka yi ba da gudunmuwa a cikin wannan maulidi na manzan Allah, waɗanda suka yi murna da waɗanda suka shirya zama, Allah ta'ala ya kai gaban manzan Allah kuma a sa musu a mizanul hasanat gaba ɗaya insha Allah.
Muna godiya ƙwarai. Sallallahu alaihi Allah.
Insha Allah akar makalla kafin mu samu wani kira insha Allah.
Kafin masu kira, shi akwai tambayoyi ne akan wannan magana ɗin wanda wani lokaci zaka ga.
To malam, muna da wani bisala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna jin ka malam, bismillah.
Na'am, bismillah malam. Assalamu alaikum.
Wala Allah ko dai ya zama akwai sautin TV ko kuma ya zama kila wala Allah kira biyu ya shigo.
Ya zama yana kallo ta TV ne sosai sosai.
Allahu a'lam, murya dai biyu muke ji.
Haka. Ta TV yake kallo ne sai. Yawwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To malam, ina jin shi baya jin.
Wala Allah malam baya jin mu gaskiya, amma dai muna jin ka malam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, muna jin ka, bismillah.
Salam.
Allah kare mu. Akwai to malam, Allah ya
Wala happy maulud.
Allah ya maimaita mana.
maimaita muna.
Allah muna jin ku.
Muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
To ina jin kamar dai shi ma sabis ɗin shi ya ƙiya sosai.
Kamar baya sosai, akwai matsalar network haka. Muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Insha. To insha Allah karmakalla kenan, kafin mu samu muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Shi ma wannan ba ma jin juna da shi. To na jin kamar dai akwai tangarɗa ne na hanyar sadarwa.
Sosai ba ma. Masu waɗanda suke bayan labule su tabbatar ko a nan komai yana daidai, kaga sai ya zama in an tabbatar zai zama ba daga gare mu ba ne kenan.
Sosan gaske ba daga nan ba ne, zai zamanto daga wajen masu kira ne sosan gaske insha Allah.
Masu kira ɗin ne na bayan labule za su taimaka su tabbatar cewa komai yana daidai.
Sosan. To insha Allah karmakallah.
Yawa shi maganar cewa an matse shi.
Malam ɗaya ne.
To barka da warhakan.
Hello?
Muna jin ki malama, barka da warhaka.
Muna jin ki malama, bismillah.
Salamu alaikum.
E, wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
An wuni kalau?
Alhamdulillah, barka da warhakan.
Yawwa, na shawara da fek.
Ina godiya ƙwarai malama, Allah saka da alkhairi.
Malam yana ansa sosai.
Shaida Hajara ce daga Guru.
To masha Allah Shahida, barkanmu da warhaka.
Muna godiya ƙwarai malama Shahida.
Yau Allah ya saka da alheri, kuma Allah shi ne muku barka da maulidi.
To
Allah ya ƙara soyayyar Annabi Muhammad
To mun sallallahu
sallallahu alaihi wa
sallallahu.
alaihi wa alihi, muna godiya ƙwarai.
alihi, Allah ya maimaita mana.
Amin ya Allah, amma ina ga akwai matsalar network malam, a tashi da lafiya.
To muna godiya sosai, Allah ya ba da ladan zumunci.
To mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, mun gode.
Amin ya ilahi.
Na'am, ina jin kaman da gaske sabis ɗin dai daga wajen ne ita sosan sosan gaske.
Sosai sosai, kaga wannan muna jin ta, amma zahiri ita ba ta jin mu sosai. So na bayan labule su ƙara dubawa kar ya zama daga nan ne.
In ma dai daga nan ne ko kuma daga can. Insha Allah. To malam, kafin mu samu kira ya zamanto dai masu kiran sai kun so ku namu.
Na godiya ƙwarai. Eh sosai, ba matsala, lokacin su ne dama. Ni yanzu ina magana ne kafin su shigo, suna shigowa zan ba su yau.
Malam Mustapha.
To alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Malam Mustapha, ya lamura?
Alhamdulillah, barka da warhakan.
A gaida Maulana, farko ina gaida Maulana Sheikh Ibrahim Zakzaki.
Na'am, hafizahullah.
Hafizahullah.
Na'am.
A isar mana da gaisuwa ga Shehin mu Sheikh Yusuf Juji, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi.
Muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Malam yana tare da ku.
Allah Ubangiji ya ba ku ladan shirya da al'umma da kuke yi.
Bijahi Zahra al-Batul.
To malam, muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Malam, muna godiya sosai, ala zahir shi ma wanshi ya katse kenan.
Eh, mun rasa shi ko kuma matsalar network. Mun gode ƙwarai.
Insha Allah. To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba mu ladan son ma'aiki ga baki ɗaya.
Sallallahu alaihi.
Insha Allah. To akar makalla, bismillah ku.
Yau shi maganar cewa an matse shi, akwai tambayoyi insafi da in mutum ya tsaya a hankalce yana buƙatar amsa su.
Na'am. Na'am.
Wani lokaci kuma za ka ga wasu suna yin mujamala, in saka ta'ibir, daɗin baki suke, alhaku wal insafu, ba amsa, ba su da amsa, amma kuma ba su da jarunta da za su iya buga hadisan akan bango.
Eh, kaman ba su ansa tambayan sai su yi ta kewaye kewaye. Sosai.
Wanda da in sun san ba su da jaruntan nan, su daina magana hadisan nan sai su huta.
Su huta sosai.
Kaga la su suka buga su a bango, wala kansu suka sa cikin usuru da haraju ta yanda su rinka dama da hagu sai sun gyara su. La asasan ma ba su faɗa ba, sun hutar da rayuwarsu.
Sosai. Sosai.
Cewa Malam Mustapha, me yasa Jibril alaihi salam yake da buƙatar yawa manzan Allah irin wannan dan ƙaɗin dan ƙarwar da yana tsammanin zai mutu?
Danka.
Me mubarrar ɗin wayin wannan? Me fa'idar a yi mishi haka?
Baka iya tabririn aikin gaba ɗaya.
Dan Allah dan Annabi, haka ga suna kwaskwari ma malanta.
Sosai.
Wannan kaga kai da ka yadda Jibril malamin shi ne, mu ai mun faɗa ba mu yadda ba.
Eh, shi hadimin shi ne.
Sannan kuma malami shine yana nuna ya kama ɗalibi ya ta wahalar da shi.
Ya sha
Wannan wani irin malami ne? Wallahi wannan duniyar da aka ci gaba, wallahi kotu zai kai shi, wallahi. Wallahi kotu zai kai shi, Malam Mustafa, da gaske kotu zai kai shi mana.
ai bai ma yadda shi gwada ma.
Wannan yasa duk ƙasar da suka ci gaba a makarantu akwai bulala, Malam Mustafa?
Babu aslan.
Babu, sai guraren mu, Malam Mustafa. Mu ma Allah ya taimake mu, musamman makarantar addini a cire bulala malam.
Ya Rabbi.
To Allah karim, wallahi dan ana so a koya ma mutum karatu sai an matse shi yana so ya mutu.
Da gaske bai buƙata bai
Kuma ya koya mishi ma? Bai koya mishi ba, kawai riƙe shi. Kamar yanzu ɗalibi ne ya je gurin malami, ko malami ya ce mai karanta suratul baqara, ya ce a karmaka Allah, ni da na zo yanzu ka koya min, ya rinka shauɗa mai bulala.
kaifa ya yi yawa. Sai ka karanta.
Sai ka karanta. Ya ce mi zai ce? Wallahi wannan malamin azalimi ne, Jibrilu bai koya mai ba, bai komai ba, kawai karanta.
Kuma yake ce mai sai ka karanta.
Kuma bai karanta ba, ya matse shi har ne mai mutu, Malam Mustafa.
Kuma ya faɗa mai homa ana bi ƙari'in.
Kuma ya ba da mai bai iya ba. Wannan wani irin malami ne, an gaya mai ba iya ba, kuma shi ba zai yarda ba ba iya ba. Wannan tambaya ta farko, me fa'ida ya zo ya matse shi wannan matsewar da yana tsammanin zai mutu, kuma ya gaya mai yaƙi yadda?
Na'am.
Tambaya ta gaba, me yasa sai karo na uku ya yarda?
Da yana tunanin a wasa ne yake.
Ya kamata tun a ta farko ya gamsu. Me yasa sai karo na uku? Idan farko da ya gaya mai gaskiya ya yarda gaskiya ne, ba wani dalilin da zai sa ya matse shi har sau uku.
Na'am.
Bai yarda gaskiya ba ne, wannan yana nuna Jibril yana karyata wane ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi.
In yana karyata shi, ya kamata ya zama annabi?
Kalla.
Idan ya yarda na farko gaskiya ya gaya mai, me yasa ya mishi har zuwa uku?
Me yasa ya mishi na biyu?
Ba na uku.
Ko dai ya yarda ko bai yarda ba. Ya yarda gaskiya ya faɗa mai tun na farko, bai da buƙata ya mai wannan na uku. Allahumma illa sai in zaka zo ka kawo mana wata hikima na ai mai na uku, ya san gaskiya yake faɗi amma akwai buƙata ya shakure shi har ya nemi mutuwa. Sannan me ya ce mai? Ma ana bi qari'in.
Na'am.
Abin da yake zuwa wani littafi ya kawo ya ce ya karanta, wannan shine mutabadiri. Da gaske Jibrilu da ya zo littafi ya kawo mai.
Kalla.
Ya kawo wani yana nuna tun a wancan lokacin akwai Qur'ani. Ga kuma kuna zuwa kuna ce mana kuma an rubuta Alqur'ani, wani Qur'ani aka rubuta bayan Jibrilu ya zo da shi ya ba manzon Allah ya ce ya karanta ya kasa karanta ba.
Na'am. Wanda Qur'ani kuma ya kore haka nan. Na'am.
Wala Allah wani ya ce tilawa ake nufi ba karantawa ba. Tilawa ya kamata Jibrilu ya koya mai, ya ce mai iqra'a bismi rabbika, shi ma ya maimaita.
Sosai. Shi kuma ya ce ya maimaita.
In bai maimaita ba sannan ya matse shi ya ce ina faɗa kana kin maimaitawa. Amma abin da bai san me ka zo da shi ba, Allahumma illa sai in za su ce ya san alƙur'anin tun farko.
Yawwa. To akan wannan shi ma kaga wannan kuma wani bahasi ne ka'imun sosai.
Wannan a zo a matse shi kuma bai da wani ma'ana. Na farko bai kawo mai littafin da zai karanta ba, kawai ya ce mai ya karanta. Na biyu bai koya mai komai ba, haka yake so ya koya mai abin da bai koya mishi ba. Wannan wata irin tunani ne. Shi bai zo ya koya mai wani abu ba.
Na'am.
Ba wani abu kuka ce a can Allah ya koya mai ba wanda bai hardace ba, me yake so ya karanta mai? La littafi ya kawo mai, wala wani abu ya koya mai, me zai karanta to?
Ka gani.
Me zai karanta ne? Ba littafi ba ne aka kawo aka ce karanta ba. Tilawa ce, tilawa abin da bai sani ba ake so ya karanta abin da bai sani ba. Wannan wani irin hukunci ne?
Bai karantuwa.
Kai baka san me ake so ka karanta ba. Idan littafi ne wannan yana nuna Qur'ani dama akwai shi. Wannan kissa cewa an rubuta Alqur'ani bayan tafiyar manzon Allah ku jingine ta. Dama Jibril ya zo da Alqur'ani a rubuce ya ce manzon Allah ya karanta ya kasa karantawa.
Na'am.
In babu Alqur'ani tilawa ce, me ake so ya karanta? Me aka koya mai wanda ake so ya karanta ne? Bai koya mai ba kuma ya gaya mai bai iya ba, kuma zai shakure shi har ya nemi raki yana neman ya mutu. Me yasa iya manzon Allah mu kuma ake wa haka? Duk sauran annabawa me yasa bai shakure su?
Ba a musu haka nan ba.
Allah Said Murtada a nan wannan abin da suke faɗa kaga sun ce ai Annabi Musa kaga ya daddake Azra'ilu. Shine a matsayin tambaya ce ku da kuka yadda Annabi Musa ya daddake Azra'ilu, me yasa manzon Allah nan naku ba ku rubuta mana ya dake Jibril ba?
Ya da ke Jibrilun ba.
Me yasa zai zauna Jibril yana ta matse shi ran shi hannun Allah ya ɗauki fansa?
Ko da dai ya ɗauki fansa ma misali tun da ya matse shi, shi bangaje shi.
Allah ya kaga shi bangaje shi mana.
Eh mana.
Eh, ku da kuka yadda Annabi Musa ya dake Azra'ilu, me ya kamata ku ƙara cewa wannan annabin naku da Jibril ya sha kure shi yayi wurgi da Jibrilin nan? La kalla kun san manzon Allah ku yafi Annabi Musa ƙarfi.
Sosai.
Ko bai fi shi ba da la kalla ƙarfin su iri ɗaya. Allahumma illa sai za su zo su ce Azra'ilu ai rago ne bai kai ƙarfin Jibril shi yasa Annabi Musa wannan gaga tsakanin mu gaga mu dama ba mu yarda haka
Hakan ta faru gaskiya.
haka. Tambaya Allah me yake ce ma Annabi Musa? Ya Musa la takhab inni la yakhafu ladayya al-mursal.
Inni la yakhafu ladayya al-mursal.
Wannan yasa Imam Sadiq alaihi salam yake cewa menene da ya ce mai Zurara ya ce mai me yasa bai ji tsoro ba? Ce ya za a iya ji tsoro alhali Allah ya sauka mai da sakina da natsuwa, sannan yana ganin komai tangara,
Yana ganin abubuwa a haƙiƙanin su yake ganin shi.
komai a haƙiƙanin su yake gani, ba wani gumudi, ba wani abu da ya rufe.
Sosai.
Me abin tsoro a ciki? Na farko yana da sakina, na biyu komai a yanda yake ganin shi.
Na'am.
Me zai saka tsorata?
Abinda baka san shi ba ne, baka tsammanin shi yayi maka bazata kusan sosai.
Baka san haƙiƙanin shi ba, yamma ba zata. Eh, wannan ka san wane ne? Na san Malam Mustapha ne gashi nan zaune da kayan shi, shikenan sai a ganne ina gudu lafiya wai na ga Malam Mustapha.
A ce haba akar makalla mutumin nan da ka jima kana ganin shi yau me ya faru?
Kana wannan aya alqur'ani ce, wannan ruwayar ta cewa ya ji tsoro ta saba ma menene? Alqur'ani ba aya ɗaya ba, ayoyin da ta saba ma suna da yawa.
Sosai.
Alhaqqu wal insafu. Dan Allah dan annabi mu tsaya mu girmama hankalinmu cewa wannan shaƙewar da wani dalili, me yasa aka yi mai har sau uku?
Sosai. Sosan gaskiya akar makalla.
Me ake so ya yi ne? La littafi aka kawo mishi wala karatu aka koya mishi, kuma haka aka shakure shi.
Ba kuma so ɗaya ba ma aka maimaita mishi.
Har so uku, kuma ya faɗi gaskiya ya ce bai iya ba. Ya faɗi gaskiya ya ce bai iya ba, ko da a ƙaddara littafi aka kawo mai aka ce karanta ya ce bai iya ba.
Yanzu me ake ce wazifa a koya mishi ne.
Sai a koya mishi. Karatu ne aka koya mai aka maimaita ya ce bai iya ba. Me ya kamata ya maimaita mishi? Ba a matse shi ba. Ko kuma matsewa ce zai sa wannan. Kaga masu hadisan nan sun yi kama da mai rayuwa a duniyar malam Bahaushe.
Gaskiya.
In an koya ma ɗalibi karatu bai iya ba, a bashi fau karanta.
Da gaske.
Wa illa in ka je wata duniya malami yana da bulala, dan Allah dan annabi, musamman ma a addinin musulunci da gaske akwai bulala.
Ba ka maganinta. Ba ka ganin ba ma ka ganin bulala.
Malamin addini, ban ce ma na boko su su ta dukansu, amma wanda kake so ka koya ma addini kana dukan shi, shi yasa an ce ma yara su tafi makaranta menene suke guduwa malam, saboda dukan su ake yi.
Tsoro suke yi sosai. Sosan gaske.
Akwai wani abu sunan shi duka a addinin musulunci da wannan dai ma'ana?
Babu.
Dukan da mutum yana ya fara ganin azra'ilu, ya sun ce ya za tsammanin mutuwa zai yi fa.
Sosai.
La littafi aka bashi wala karatu aka koya mishi. Malam Mustapha, tambaya ta gaba.
Akan wakalla.
Dan Allah dan annabi mu tsaya mu girmama hankalinmu. Nana Khadija ta gano manzon Allah annabi ne. Ta samu natsuwa da sakinan alkhairi za ta mishi.
Na'am.
Shafin takarda Waraka ya gano cewa shi ne annabi ne.
Na'am. Har duwatsu da itace sun gano shi annabi ne.
Allah duk sun gano. Mu zo magana dan Allah dan annabi, ya aka yi Nana Khadija ita bata ga Jibrilu ɗin nan ba, ta natsu, ta san musiba ba za ta samu manzon Allah ba. Waraka ɗin nan bai ga Jibrilu nan ba, ya natsu, ya san cewa Jibrilu ne.
Na'am. Jibril ne.
Manzon Allah nan kuka ce shi ya ga Jibrilun nan, ya antaya da gudu, ya nemi ya kashe kanshi. Dan Allah dan annabi, me hukuncin waɗanda ya gaya masa saƙon suka ce ba su yarda ba? Shi ya ga Jibrilu fa, duwatsu sun yi mishi sallama, an yi ta nuna mai a mafarki, amma a ƙarshe ya yarda Jibrilun ne?
Bai yadda ba.
Bai yarda ba. Me laifin mushrikan Makka da ya zo ya ce musu ne annabi ne, na ga Jibrilu, suka ce ba za mu karɓe ka ba? Kai da ka gan shi a tashin farko mi kai? Sai da ka nemi ka kashe kanka, ba dan matarka tana da bajinta ba, da wani waraka shafin takarda ba, da kai ma kai menene?
Na'am.
Ka kashe kanka. Ina ga mu da ba mu ga Jibrilu ba, haka kawai ka zo ka ce muna Allah ya aiko ka, Jibrilu ya zo ma.
Sosai. Na'am.
Dan Allah dan annabi mu tsaya, me a indi da gaske ne wannan annabin yayi haka, waɗanda suka yi inkarin shi a farkon al'amari, dan Allah dan annabi ya kamata a zarge su?
Gaskiya ba abin zargi ba ne.
Su ba su ga Jibrilu.
Saboda shi kanshi bai da natsuwa da abin da aka kawo mishi.
Shi kan shi bai yarda annabi ba ne, sai da matar shi da shafin takarda ya gaya mai annabi ne. Ya ka kai ta aka aiko baka yarda ba, sai mu ka zo ka ce mu yarda da kai, kuma ba mu yarda ba.
Na'am. Na'am.
Kufuru, shirku, bid'a, a yi jihadi, wa ila akiril qa'ima. Dan Allah a tsaya a yi tunani inda gaske haka ya auku.
Na'am.
Wanda kaga hasha
Kalla.
kalla summa alfu kalla, kalla summa alfu kalla. Ta'abirin sai ya ce wai me yasa Allah bai aiko Khadija
Da warakan ba.
da warakan ba ya huta?
Tunda sun fi shi natsuwa da sosan gaske.
Su ba su ga Jibrilun ba kuma suka yarda da abin da Allah ya aiko. Amma shi da ya ga Jibrilun da duk sallamar da duwatsu suka yi mai, har yanzu bai yarda ba. Wata tambaya shi yake cewa shi kan shi ya aka yi bai yarda abin da Jibrilu ya faɗa gaskiya ba ne, sai da Nana Khadija da Waraka suka faɗa suka yarda.
Insha Allah akar makalla. Ta faɗi suka faɗi sannan ya yarda.
Su magana su ta fita Jibrilu ne? Ta ina ya gano gaskiya suke faɗa, Jibrilu ba daidai yake faɗa ba? Wannan duka wasu abubuwa ne da insafi in muka girmama hankalinmu bai buƙatar mutum ya yi karatu mai zurfi, kawai ya bar kwakwalwar shi ta aiki, ya san waɗannan hadisan menene.
Suna barin atan sosai. Ta yi aiki zai fahimta sosan gaske.
Alhaƙu wal insafu tatsuniya ce, waɗanda suka yi imani da su su yi haƙuri. Wallahi ba ina so in ci mutuncin su ba ne, amma insafi ba a kiyaye sha'ani da karamar wanta fi alkhatam sallallahu alaihi.
Manzo Allah sallallahu alaihi. Muna godiya sosai akar makalla, Allah ta'ala ya ba da lada. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙon mu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, ne Mustapha Garba nake taimako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.